Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Bayanan sirrin Boko Haram da ya kamata a sani. Boko Haram suna sayan kowane litar man fetur ɗaya akan kuɗi ₦4,000, in ji Sayyadi Datti Assalafi. Ya kamata ɗan uwa ɗan Najeriya ka zauna ka nutsu sosai, ka yi tunani akan cewa ta wace hanya ne 'yan Boko Haram suke samun tallafi na man fetur, iskar gas da shauran kayan masarufi, tunda babu rijiyar man fetur a jejin Sambisa, tafkin Chadi da shauran maɓoyar 'yan ta'addan. Duk wanda ya yi tunani akan wannan, to zai ba wa kansa amsar cewa tabbas akwai hanyar da ake kaiwa waɗannan 'yan ta'addan abubuwan da suke buƙata. Don haka zargi zai faɗa kan nau'in mutane uku da suke ƙulla mu'amalar kasuwanci da Boko Haram. Na ɗaya, ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba, NGOs, abin zargi ne, domin rundunar Operation Lafiya Dole ta taɓa kama su da laifin tallafa Boko Haram har ta dakatar da ayyukan NGO ɗin. Na biyu, mutanen cikin gari fararen hula da suke zaune a ƙauyuka da birane, akwai zargin suna safaran man fetur da kayan abinci zuwa ga 'yan ta'addan da suke cikin jeji. Na uku, jami'an tsaron gwamnati, su ma akwai zargi a kansu, wasunsu da suke taimakon Boko Haram da kayan ko kuma da bayanan sirri da wasu abubuwa makamantan haka. Wani zai yi tambaya, ta wace hanya ake bi a isarwa da 'yan Boko Haram da waɗannan abubuwa da yake taimakon ta'addancin su? A biyo ni har ƙarshen wannan jawabin. Mutumin nan da ya yi bayani a cikin audio, wallahi ban san shi ba, ban kuma san dalilin da ya sa ya yi ba, amma na rantse da Allah abin da ya faɗa gaskiya ne tsantsa a cikinsa. Wannan abu ne da duk wanda yake bincike akan ta'addancin Boko Haram ya sani, sai dai abin da ba zan gaskata shi ba shine zargin da yawa mutanen Zabarmari waɗanda Boko Haram suka yi wa yankan rago. Ba ni da tabbaci akan zargin su da ya yi suna hulɗar kasuwanci da Boko Haram, amma yadda ya faɗa ɗin nan haka abin yake faruwa. Mun san mu'amalar Boko Haram fiye da duk yadda mutane suke tsammani. Jama'a, ku sani cewa tun daga sanda sojojin Najeriya suka fara faɗa da Boko Haram a jejin Sambisa da Sahara, duk wannan ruwan bama-bamai da ake yi a tsakanin sojoji da 'yan Boko Haram a jeji, akwai waɗanda su ba 'yan Boko Haram ba ne, ba su da wata alaƙa na kusa ko na nesa da aƙidun Boko Haram, sai dai alaƙa na baƙar kasuwanci da 'yan Boko Haram ɗin, ba su fasa ba har zuwa yau. 'Yan Najeriya ne suna nan cikin wannan wutar da ake zubawa a jeji suna ɓuya, haka suke yi su ɗebi kaya daga cikin Najeriya su shigar da shi jeji su je su sayarwa da Boko Haram. Wannan yaro da ya bayyana a faifan bidiyon Boko Haram yana mai ɗaukar alhakin kisan da 'yan ƙungiyarsu ta Boko Haram suka yi wa mutanen Zabarmari ba wani ba ne face Ibrahim ɗan gidan Muhammad Yusuf wanda ya kafa Boko Haram. Ɗansa ne na cikinsa, shine ɗansa Muhammad Yusuf na uku. Bayan Yusuf sai Habib Albarnawi, sai shi Ibrahim. Yusuf an kashe shi a Kano tun kafin su shiga jeji. Habib Albarnawi ya yi wa Shekau tawaye, ya bi ISWAP har ya zama shugaba. Amma shi Ibrahim wanda ya yi wannan bidiyon har yau yana raye, yana tare da Shekau a Sambisa da kuma mahaifiyarsa wacce take auren Shekau a yanzu, ba su bi su Albarnawi tafkin Chadi ba. Jama'a, bari na baku wani point da za ku kula da shi. Zan saka audio ɗin wannan mutumin da ya fitar wanda dattawan Borno suka zargi manyan sojoji da tsarawa, da kuma bidiyon da Ibrahim Muhammad Yusuf ya yi yana mai ɗaukar alhakin harin Zabarmari. Sai ku nutsu ku saurara a group ɗina na Telegram wanda za a iya shiga ta wannan link ɗin.
Amma satar amsar da zan ba ku shine, kun ga wannan gabashin jihar Borno inda Zabarmari yake, mabiya Shekau ba su da yawa a yankin, mafi yawanci yawo kawai suke yi a yankin, ba su da wani asalin guri da suke zama, mobile operation suke yi. Idan 'yan leƙen asiri sun gano su a nan yau, to gobe ba za su samu kowa a gurin ba, kuma ba sa yin nisa da guraren, saboda suna yin nisa za su tarar da mutanen ISWAP su kashe su. Mutanen Shekau ba su da yawa sam a gabashin Borno. To jama'a, ku yi tunani, abu na farko, yaya aka yi ba su da yawa haka suka iya kama kusan mutum 103 ko 70 ko 43, kamar yadda bayanai suka ci karo da juna? Ya aka yi suka kama su hannu da hannu suka ɗaure su suna yankawa kamar raguna? Abu na biyu, duk mutanen da aka kashe a Zabarmari, a kula da yadda salon abin ya faru da kyau, ba wani harbi da bindiga aka yi ba. Don haka ku koma ku saurari audio ɗin da dattawan Borno suke zargin manyan sojoji da tsarawa, da bidiyon da Ibrahim Muhammad Yusuf ya fitar, za ku ji yana cewa ai waɗannan da suka yanka sun ci amanar su ne, su suka kama 'yan uwansu suka miƙa wa sojoji, shi yasa suka ɗauki fansa. Shin kuma audio ɗin da dattawan Borno suka zargi sojoji, za ku ji yana cewa a'a, ba Boko Haram ne suka kama mutanen suna ba da bayanan sirri wa sojoji ba ne, kawai dai Allah ne ya kawo wani dalili da zai haddasa saɓani tsakaninsu har suka yi wa mutanen yankan rago. Ya ce abin da ya faru shine su 'yan Boko Haram ɗin ne suka hango mutane kafin su yanka su huɗu da sojoji, sai suka yi tsammanin mutanen ne suka turo sojojin, alhalin su kuma sun wuce ne kawai abinsu. Bayan haka, batun cewa mutanen ƙauyuka suna hulɗa da kasuwanci da Boko Haram ba ƙarya ba ne wallahi, kuma ba ƙaramin kuɗi suke samu ba a wannan harka na kasuwanci da Boko Haram. Boko Haram suna siyan litar man fetur ɗaya a kan kuɗi naira 4,000. Litar man fetur ɗin da ake sayarwa 150 a Najeriya, Boko Haram suna siya 4,000. Sai dai hanyoyin da suke bi su isar da kayan ga 'yan Boko Haram shi ma na da wahala matuƙa. Don haka ku biyo bashin rubutuna na musamman da zan wallafa akan hanyoyin da wasu gurɓatattun 'yan Najeriya suke hulɗar kasuwanci da Boko Haram. Kafin zuwan wannan gwamnatin, mutanen Zabarmari ba sa ƙauyukansu, duk sun gudu, wasunsu 'yan Sokoto ne, wasunsu kuma 'yan Katsina da Zamfara, amma sun zama 'yan Zabarmari, duk sun gudu can kan ƙaruwar tafkin Chadi suna kama kifi. To zuwan ISWAP suka koro su suka dawo Zabarmari. Sannan yadda aka yi ta zuzuta faruwar abin da ya faru a Zabarmari a kafofin sada zumunta, babu abin da su Shekau suke ƙauna yau a duniya kamar su ga ana yaɗa ta'addancin da suke yi a kafofin watsa labarai. Duk abin da ya shafi ta'addancin Boko Haram wanda zai zamto ana yayata shi a dukkan kafofin watsa labarai da na sada zumunta, to wannan yana burge Shekau kuma yana ƙara masa ƙaimi. Gurin da aka ɓoye ni a kurkuku ƙarƙashin ƙasa a Abuja, na haɗu da wani kwamandan yaƙin Boko Haram da yake tsare a gurin, wanda ya tabbatar min da haka. Jama'a, bari na baku misali lokacin da Boko Haram suka kama 'yan matan Chibok. Asali fa ba kama 'yan matan makarantar Chibok ne ya kai su garin ba, sun je satar babban janareto ne na makarantar, sai suka ga kawai bari su yi ribar ƙafa, sai kwamandan da ya jagorance su ya ce a kwashi matan makarantar. Da suka tafi da su jeji, sai ya ji tsoro kada Shekau ya ce masa mai yasa aka kwashi mata. Shi kansa Shekau a lokacin bai san mai zai yi da matan Chibok ɗin ba, har yana tunanin sakin su. Kawai sai ya ji labari duniya, duk duniyar midiya ta ɗauka ana cewa Shekau ya sace 'yan matan Chibok. An fara kamfen ɗin Free Free Chibok Girls da kuma Bring Back Our Girls. Don haka sai abin ya burge Shekau, ya ga cewa Ya yi abin da ya girgiza duniya, don haka sai ya riƙe matan. To, kamar misali ne na kawo da abin da ya faru a Zabarmari. Duk matsalar tsaro da aka ce an siyasantar ana ta yaɗawa a midiya, to wannan yana ƙarfafawa gwiwar 'yan ta'adda, yana kuma ƙara musu ƙaimi akan ayyukansu na ta'addanci. Don haka akwai buƙatar a yi wa harkokin midiya a Najeriya garambawul, domin midiya na taimakon Boko Haram sosai. Wannan sirrin Boko Haram ne da ya kamata mu sani. Sannan ya zama dole gwamnatin Najeriya ta farauci masu maciya amana 'yan Najeriya, 'yan jarida da suka fake da aikin jarida suka gudu ƙasar Dubai, Ingila, wasu suna Najeriya suna taimakon Boko Haram wajen fitar da saƙonni da Boko Haram suke tura musu suna yaɗawa a midiya, wanda nake zargin Boko Haram suna biyan su maƙudan kuɗi. Jama'a, kar ku yi mamakin Shekau ya san an kashe abokan hulɗarsu na kasuwanci. Cin amana ne a gurin Shekau, ba sabon abu ba ne. Abubakar Shekau har manyan kwamandojin yaƙinsa irin su Mustapha Chadi, Abu Ibrahim, Kaka Ali, Abu Mujahid, Baba Abdulmalik, Malam Muhammad Awal Gombe duk ya kashe, to balle kuma waɗanda suke taimaka masa ta hanyar kasuwanci. Daga ƙarshe ina yin addu'a waɗanda ba su da haƙƙi a cikin mutanen da Boko Haram suka yanka a Zabarmari, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke taimakon Boko Haram a ciki, Allah ya san yadda zai yi da su. A yi haƙuri, tun bayan cin amanar da aka yi min a shekara ta 2017 ban cika son fitar da wasu bayanan sirri akan Boko Haram ba saboda maslaha na 'yan uwa da abokan arziki. To amma idan an shiga ruɗani irin wannan, nakan so na yi bayani don kar mutane a bar su cikin duhu. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen ta'addancin Boko Haram da masu tallafa musu ta kowace iriyar hanya. Amin.